أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. A lallai wato buri ya kama da mutum. Lallai malaman maja sun yi nasarar shigowa cikin masoyan malam. Lallai malaman maja sun yi nasarar shigowa cikin Ashabul Kahfi saboda su tafi da ƙarfin wannan jagora, shine Maulaya Amirul Wa'izina, Allah ya ƙara masa lafiya. Ganin yadda duk wani makirci aka haɗa shi sai Allah ya warware shi, duk wani makirci in aka haɗa shi sai Allah ya warware shi, duk wani makirci in an ƙulla shi Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala sai ya warware shi. Aka rasa yadda za a yi, to shine fa aka ce to bari a shigo cikin wato masoya malam saboda me? A raba kansu, ya zamanto an tafi da ƙarfin wannan tafiya ta Ashabul Kahfi. To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai zama da na ji Barista Hashim Usain Hashim yayi, wanda wannan zama ya tayar mun da hankali ƙwarai, kuma na fahimci abubuwa da dama a cikin wannan program da Barista Hashim Usain Hashim yayi. To amma ina so in miƙa saƙo ga barista a matsayina na wanda masoyinsa ne, mai bibiyar karatuttukansa ne, mai jinjina mai a bisa wannan jihadi da yake yi. So amma tun da nake da shi ban taɓa jin karatu wanda ya tayar min da hankali irin karatun da ya jiya ba. Dan Allah dan Annabi a samu a tura wannan saƙo ya isa zuwa wajen barista wato Hashim Usaini Hashim. Wannan saƙo barista, ina haɗa ka da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san kai masoyin malam ne, sannan masoyin magoya bayan wannan jagora ne, sannan kai masoyin al'ummar musulmi ne. Sannan abin da ka yi a cikin wannan daga ba wanda zai iya saka ma da shi sai Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. So akwai abin da nake so na bawa barista shawara shine na farko, dan Allah dan Annabi barista, ka yi amfani da hikima da wannan shawara da zan baka. Dan Allah dan Annabi, duk wani zama da za ka yi wanda zai tayar da hankali, ya tayar da hankalin masoya, ya raba kan masoya, ya jawo cece kuce a social media, dan Allah dan Annabi, wannan zaman ba zai haifar da ɗa mai ido ba, barinsa ya fi. Saboda me? Wallahi tallahi yanzu salon nan da karatunka ya ɗauka, wallahi babu abin da yake haifarwa sai matsaloli. Ka san cewa da wannan saɓanin da kake samu da wasu daga cikin tafiyar Ashabul Kahfi, da shi ne maƙiya suke ɗauka suke yin posting a social media, musamman Facebook, suna cewa 'yan kafi ba 'yan halal ba ne, duk wanda ya alaƙa da su sai sun rabu da shi, ga abin da suke sakawa wannan barista, ga abin da ya musu, har so suke kai program. Ka san da wannan, su ɗauke shi ya zama wani makami da za su yaƙi 'yan kafi da shi. To barista, ka sani Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ma baiwa, amma kuma ka sani Allah ya yi wa waɗanda suke a cikin tafiyan nan baiwa wadda irin taka ka sani ba ka san irin tasu ba. Wannan matsala guda ɗaya ce, abu ɗaya ne zai sa a yi maganin wannan matsala. Kai ga abin da kake ganin kana so, kake ganin ya kamata a yi.
Duk da dai na ji ka ce kai ba wani wanda za ka je ka samu, saboda tafiyar Ashabul Kahfi ta kasu kaso kaso, akwai tafiyar malam wani, akwai tafiyar malam wani, akwai tafiyar malam wani, sannan kuma akwai tafiyar Ahlul Baiti, akwai tafiyar a Fi'atul Bagiya, duk a cikin kafin. Wannan maganar abunka nake ji. Kuma wannan maganar ko da akwai ta, barista, bai kamata a ce ka fito kana faɗa wa duniya ba. Bai kamata a ce ka fito kana faɗa wa duniya ba. Yanzu wannan maganar da ka faɗa yanzu me za ta jawo Ashabul Kahfi a matsayinka na wanda ka san abin da kake? Dan Allah dan Annabi barista, me za ta jawo Ashabul Kahfi? To abin da kake faɗa cewa kai ba wajen wanda za ka ji, saboda haka dole ne sai ka ci gaba da faɗar ra'ayinka. Akwai sabon lauya na malam wanda na ji ya yi karatu a wancan zaman, ya ba ka dama, ƙofa a buɗe take, ya kuma gayyato ka akan cewa in kana da sha'awa ka shigo tafiyar nan a ci gaba da tafiya da kai. To ina ganin wannan magana ai ta ƙare, barista. In kana da wata magana sai ka je ka same shi ku zauna, in ma wata fahimtar ka ce ya faɗa ka faɗa, ya faɗa ka faɗa, ya faɗa ka faɗa, har ya zamto cewa an samu wata matsaya tsakaninka da shi. Sannan wannan lauya ɗin nan fa yana aiki ne da yarda alkali da yarda malam. In malam ɗin kake so ka gani, kana ganin ba wasu wakilan malam da suka isa yanzu ka je gaban su kai shawara da su, to ina ganin ai malam ba zai ɓuyan ma ba, za ka iya zuwa ka samu malam. Amma yanzu menene fa'idar fitowa kana irin waɗannan karatuttuka, kana faɗar maganganu wanda sai dai su ya mutsa hazo? Wallahi wallahi abin da kake nufi da buƙatar da kake so kake wannan abun, wallahi tallahi ba za su taɓa samuwa ba. Wallahi yanzu program ɗinka wallahi tashin hankali ne a cikin 'yan Kafi, tashin hankali ne a cikin wannan program dai da kai jiya. In dai da ka yi shawara da baka yi wannan program ba. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi barista, ka ji tsoron Allah, ka ajiye wannan maganganu da kake kana yin wannan program ɗin. Saboda me? Wallahi wallahi wannan program ba wata natija da zai haifar sai ta tashin hankali, sai ta cece kuce, sai ta rabuwar kai. Sannan kuma ka duba yadda ka shiga cikin masoyan malam ka samu karbuwa. Yanzu babu wani karatu da yake yawo a social media in an yi shi lokaci ɗaya zai harba ya tafi nesa irin karatunka. To kada ka yi amfani da wannan kuma ya zamanto cewa malam ya cutu fa. Barista, zai zama hasanar ka da ka yi wata da watanni, Allah Ubangiji ya rusa ta. Akwai ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza kallazi yunfiqu malahu ri'a annas. Akwai wannan fa barista, ka san wannan fa. Allah Ubangiji yana cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku ɓata sadakar ku da gori ko da cutarwa. Ka yi wani abu na alkhairi shekara da shekaru ko wata da watanni, lokaci ɗaya kuma ya zamto ka rusa wannan abin, saboda me? Wanda ka yi wa alkhairin nan ko ka kyautata mai kuma yanzu ka juya kana cutar da shi. To amma ni ina baka shawara ka zauna ka yi tunani ka ga wannan program da kake yi zai amfani tafiyar nan ko ba zai amfani ta ba, kafa ta zai yi ko rusa ta zai yi. Wallahi tallahi yanzu har hankali na tashi yake na ga kayi program na buɗe na ji, saboda irin abubuwan da ka faɗa jiya. Haba dan Allah barista, haba dan Allah barista, dan Allah dan Annabi, ina mai baka shawara ka tsai da wannan program. In dai za ka ci gaba da yinsa a wannan matafiya, dan Allah ka yi wa Allah, ka yi wa manzan Allah, ka tsayar da shi. Dan ba wani abu da yake haifarwa sai fitina. Wannan lauya ya gama yanke ma uzuri, ya gayyace ka cikin shari'an nan. Duk abin da za ku yi iku iku ne, bai kamata a ce magoya baya sun zo sun ji wani abu wanda yake saɓani ba. Duk abin da ya kamata ka ga ya kamata a yi, Wallahi malam ba zai ɓuyan ma ba. In ma kana ganin ba wani jagora yanzu a Ashabul Kahfi da ya isa ka je gurinsa ka zauna da shi, to ka tafi wajen Maulana Amirul Wa'izina, a buɗe ma kurkuku, ka je ka same shi, ka zauna da shi, ka nuna wa Malam Abdul ga abin da kai kake ganin ya kamata a yi. Hanyar da aka ɗauka ba mai ɓullewa ba ce, ka gaya wa malam a ciki. Da kai da malam ku kashe maganan nan. In malam ya ga zai ɗau shawarar ka ya ɗauka, in ba zai ɗauka ba wannan yana da dama ya ce ma ga irin fahimtarsa. Amma ka dinga fitowa social media kana wannan soki burutsu, barista, ba girman ka ba ne, ba mutuncin ka ba ne. Dan Allah dan Annabi barista ka daina. Dan Allah dan Annabi barista ka daina. Saboda haka Allah ya sa barista Hashim Usaini Hashim zai ji wannan 'yan nasiha daga wanda bai kai yayi nasihar ba, amma kuma ita nasiha dama haka take, na ƙasa zai iya yi wa na sama. Amma dai ni ina gama ka da Allah a matsayina na masoyinka, ɗaya daga cikin masoyanka, nake yi ma wannan nasiha. Na gano, na hango fitina a cikin program ɗinka da za ta haifar, wanda za a yi da an sani. Dan Allah dan Annabi barista, ko da akwai wani abu wanda kake so ka cimma, kake so ka ɗora al'umma a kai, kake so ka gyara wa Ashabul Kahfi tafiya, to ba ta wannan usulubin ya kamata a ce ka bi kana yin wannan program ɗin ba. Ya kamata a ce wannan program ba haka za a zo a yi shi a social media ba. Idan kana ganin jagororin Kafi waɗanda suke yanzu ba su isa ba, sun yi kaɗan, to ya kamata ka je ka amsa gayyatar sabon lauya da yama wanda kowa ya ji ya gayyace ka, ko kuma ka je ka ga Maulana Amirul Wa'izina. Ina ganin wannan hanya guda ɗaya ce, ba wadda za ta fi ƙarfinka a ciki. Amma ba yanzu ka zo ka ɗora kanka a kujera ka zama kuɗubul a kaɗabi da abin da ba fahimtar ka ba, to ɓata ne. Abin da yanzu kake nuna wa duniya kenan. Dole in ba a dawo kan turbarka ba kawai an ɓata, an ɓata. To yanzu idan wannan jagora ba akan fahimtar ka yake ba, shi ma ai ɓatacce ne, ya riga ya ɓata kenan. Kuma yanzu kai ba kai mutum ne wanda ka samu karɓuwa gurin ƴan Ashabul Kahfi. Saboda haka dan Allah dan Annabi barista, ina baka shawara tun kan wannan wuta ta huru, ta huruwar da cewa Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ba ma fatan haka za ta fi ƙarfin al'umma, to dan Allah dan Annabi ka canja usulubi. Dan Allah barista ka canja usulubi. Da fatan barista zai yi amfani da wannan. Lallai za ka iya cewa ka hango abin da ba mu hango ba, to amma fa ka sani cewa wannan harkar ba tamu ba ce, akwai jagoranta, kuma ya kamata a ce ka zauna da shi ko ka zauna da makusantansa. Ka ce kai ba za ka zauna da makusantansa ba, to ya kamata ka je ka gan shi. In malam ya yadda da abin da ka hango, shi kenan, falillahi alhamdu. Idan bai yadda ba, ka bar shi, in halaka zai yi halaka, nan gaba za a gane gaskiyar ka, shi kenan, magana guda ɗaya. Amma wannan fitowa da kake social media kana wannan program, dole ne da yawa masoya shakku zai shiga zuciyarsu cewa akwai wani hadafi. Yanzu irin maganganun nan da kake yi bai kamata a ce suna fitowa daga bakinka ba, bai kamata a ce suna fitowa daga bakinka ba. Saboda haka dan Allah dan Annabi barista, ya kamata a duba, a duba da hangen nesa. Dan Allah dan Annabi, wannan program a tsayar da shi haka. Dan Allah ka tsayar da shi haka. Dan Allah ka tsayar da shi haka. Ka je ka amsa kiran sabon lauya da yama kowa ya ji, ko ka je ka zauna da shi ka ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Idan haka ba zai yiwu ba, ka tafi wajen Maulana Amirul Wa'izi ne, tunda kana ganin cewa a jagororin Kafi yanzu ba wanda ya isa ka je ka zauna da shi. Da fatan barista Hashim Usaini Hashim zai ji wannan 'yan nasiha. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa mu dace, ya haɗa kanmu baki ɗaya.
Ya toshe mana wannan ɓaraka alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Sannan ina kira ga shugabannin Kafi, lallai lallai ya kamata a yi zama a yi bincike mai zurfi game da abubuwan da suke faruwa tsakanin Barista Hashim da wasu wanda suke saɓanin fahimta da shi, saboda wallahi wannan abun akwai wani abu a ƙasa, akwai wani abu a ƙasa, tunda dama ba abin da Allah ba zai ba. Mutanen nan makirai ne, ba ta inda ba za su iya shigo mu ba. Amma wani abin bai kamata a bar shi ba. In ma shi barista ya yi girman kan zuwa ya zo ya samu wasu, a tura mai wasu su je su same shi. Dan Allah a kashe wannan matsala, kar ya ƙara program in dai akan wannan mahanga ne, in dai akan wannan mahanga ne, kar ya ƙara yi. Ya yi program irin program ɗinsa da yake yi a baya na abubuwa da ya fahimta za su faru, amma wannan dan Allah ya ajiye shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.